ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
To sai na fahimci cewa su China da suka kwaci 'yancin kansu, a ranar da suka kwaci 'yancin kai, sai Mao Zedong ya sa doka. Duk wanda shekara labarin nan, wace doka aka sa? Daga yau an haramta aikin individual, kar a sake aiki kai kadai. Shi yasa ku tambayi mutanenmu na Kano, duk wanda zai je sayan boutique kayan yara, in ya tashi daga jirgi, ko ku 100 ku tashi, gari ɗaya za ku je. Duk wanda zai je sayan takalmi, gari ɗaya za su je. Duk wanda zai je sayan waya, gari ɗaya za ku je, saboda an raba ma mutanen garin aiki don ku yi concentrating ku dinga aiki. Yanzu in aka zo aka ce Maiduguri, sai a ce me sana'a su? Hula. Wancan mutanen da ba su da wayo sosai ɗin nan, sai a ce to daga yau kada wata Falmata ta ƙara ɗinka hula ita kaɗai. Hula aikin mutum biyar ce. Mutum na farko ya samo yadi, na biyu ya zana, na uku ya zo ya ɗinki, na huɗu ya yi cin baki, na biyar ya sa staci, na shida ya je ya sayar. Kowa ya samu kuɗi, amma ba kai gwamnati kuɗi ba. Maimakon ka samu 30,000 yanzu akan hula ɗaya, to yanzu ya koma kuɗin mutum nawa? Mutum shida. Wannan zai sa in aka miƙo min, ni zan sake samun wata dubara. A madadin a ƙyale ni banda wata dubara, banda wani tunani, yanzu ƙara ingantawa, kai ma ka ƙara inganta naka, sai zama teamwork yana haifar da abubuwa cikin lokaci. Ku duba, daga shekara 60 ko ƙasa da shekara 60 babu sunan China a labarin arziki, amma yanzu waye ya isa ya jara China? America suna da adalci wajen karɓan tax. Ana karɓan tax akan adalci. Da haka duk kamfanin da ke production, in aka zo karɓan tax sai ya ce bai yi ciniki ba. Da haka za a duba sai a ga, ok, maimakon a karɓi kusan 60%, yanzu kawai za a ƙare ne a 10%. Ga kaya ba a saya ba, ba ƙarya ba, kuma cuta ba cutarwa. Da haka da ƙarshe aka rasa yadda za a yi, sai aka zo aka ce a je a yi bincike abubuwan da mutane suke production, gashi a shago, gashi a kamfani, amma kuma mutane ana ganin suna amfani da shi a jikinsu, kamar coat, kamar belt, kamar facing cap, kamar takalmi, kamar agogo, kamar waya. Duk gashi ne mutane amfani da su, amma kuma daga ina suke samun su? Sai aka ƙirƙiri ta kyamara da za ta iya screen ɗin kayan da mutane suke amfani da su, daga wani kamfani suke zuwa. Kusan 72.3% na abin da aka dinga detecting a cikin awa 3, aka dinga ganin kaya ne wanda suke ba na America. From where they are coming? Sai aka cewa daga China. Da haka mutane suka gane less quality, less price. Da in aka sai maka takalmi, sai ka sa kaninka na uku ma ya zo ya saka. Amma yanzu kika sai ma takalmin ki ɗanki takalmi yanzu a wannan time din, next time zai koma makaranta sai kin sake saya masa wani. China ta shigo cikin lamari, sai aka yi less quality, less price. An tambayi wani yaro a makaranta wai opposite and meaning, aka ce up ya ce down, black ya ce white, big ya ce small, aka ce original, sai ya ce China. Saboda duk abin da ya gaba mai kyau wanda sai ya ce mai China ne, China ne, China ne. So ku duba ga abin da ya kama China wannan ci gaban tattalin arzikin, sai America ta gane ashe kusan kaso 72.3 na arzikinta yana sulalewa ne zuwa China. Yanzu China America take ba bashi. America da take sama da shekara 200 tana mulki, China da ta taso kwanan nan, jaririyar ƙasa, ta zama uwar kowa, ta zama kakan wasu. Za su zo su baka bashi na shekara 99 saboda teamwork. To ku gode ma Allah da Allah yi mu teamwork. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nas. Kaga duk jam'i Allah ya kawo muna. To da haka yan uwa musulmi, opportunities suna da yawa, amma mu ɗauki waɗanda muke ganin za mu iya ba da misali da su wanda za mu kama. Ku shugabanni ne. Talaucin nan kuma duk wa'azin da kake ma mutane, billahi allazi la ilaha illa hu, in baka hada da kuɗi wallahi ba su gane ba. Allah wallahi. Na taɓa faɗin wannan magana, Malam Abdullahi ya ce ba haka ba ne. Ya ce kaga kuɗi suna sa mutum ya imani ko baka ja masa aya ba. Ya ce dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda bai ja mai aya ba, bai ja mai hadisi ba, dukiyar sai ba shi ya musulunta da shi jama'a garin su gaba ɗaya. Ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiyo, ya ce yanzu duka wannan naka ne? Ce nawa ne. Kuma kai ne annabi? Ya ce ni ne annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko kana so? Ya ce wa za a bashi? Ya ce baya so. Manzo Allah ce ɗauke, na baka su gaba ɗaya. Ya kowar dabbobin nan har garin su.
Kwana ɗaya yana jiran manzo bai zo ba, kwana biyu yana jiran manzo. Ba wai manzon Allah yake ni ba, in mun ce manzo da Hausa dan aike. Bai ji an ce kai dawo mu da dabbobi na ba, bai ga inda kura ke tasowa ba, balle ya ce kaga wani mahaukaci ya ga ana kiyo ya zo ya yi wayo ya tafi da kai. A'a, sai da ya samu nutsuwa kwana uku bai ga an biyo shi ba, sai ya ce kai jama'a, ku zo mu tattaru mu je mu bi Muhammadu, yana kyautar da baya tsoron talauci a bayanta. An ja mai aya, an ja mai hadisi, kuɗi kuɗi. Wallahi duk sun musulunta saboda kuɗi. Musulman kuɗi. Da haka su kuɗi da kuke gani mutunci gare su. Wani malami a Kano sunansa Malam Ibrahim Khalil, ana magana wai a rediyo ana hira da shi kaza kaza kaza, ce kai duk abin da kake ganin mutanen mu suna lalacewa wasa suke da kuɗi. Wani ya ce a ba shawara ana cuta, sai ce dama dole a cuce ka tunda baka san ciwon kanka ba. In ka san ciwon kanka ba za ka bar kuɗin ka su yawo ba. Ka gani nan shehi, ni duk da ne da mutum yanzu in za a yi hulɗa to ga wuri ga waina, mu yi wannan hulɗar na fi gane ta. Ba magana faktu buhuma, ai ba shi zan bayar ke. Ai in za a yi hulɗa kawai kawo kaya ga kuɗi na, saboda yanzu nan ka gama wahala sai wani ya karɓa ya je tarwatsa maka lissafi. Billahi lazi akwai ne kuɗi na miliyan 57 suke wajensa sai a lahira. Na haƙura na ƙyale shi. Kullum yana tare da malam namu da malam Abdullahi. Zan mai rashin mutunci ne saboda kuɗi? Na san shi da mutunci, ya zo ya cuce ni, sai na tsira mai idan na ƙyale shi. Na ƙyale shi kawai, na ce shi ke na ci gaba da hulɗar. To daga yau ku riƙe muhimmanci kuɗi, wallahi muhimmanci gare su. Ku daina wasa da su, kar ku bari su dinga nesa da ku. To ku bari su nisa ku ni, wallahi ba sa baki hawan jini ba. Zancen banza, zancen wofi, wai kawo kuɗin ka mu je mu kasuwanci. A ina? A ba ina. Ai kuɗi na na ƙugu ne, duk bala'in da za a yi da kuɗi na ƙugu na. To zan ba da wasu misalai tunda matsalolinmu suna da yawa. Ɗazu malama ta ce wai sun ka zaune sun ka tsaye, ta ina za ku zauna ku huta? Matsiyata sun fi yawa a ƙasar nan, ai ba ran da za ku zauna lafiya wallahi. Amma in muka ɗauko tsari wanda za mu iya rage ma mutane raɗaɗi da bala'i da talauci, to za su samu sauƙi a rayuwarsu.